Yadda jama'a ke watayawa kenan a bakin teku, kuma hakan ba abu ne da aka saba gani ba a birni kamar Mogadishu. Har ma da masu ceton mutane a tekun idan hakan ta kama.
Rayuwa na inganta yanzu, yanzu hankalinmu ya kwanta.
Komai na tafiya yadda ake so, rayuwa ta fara daidaita, alhamdulillahi.
Kasuwa ta kuma buɗe ga masu ba da hayar rigunan fito da ake makalawa waɗanda ba su iya ninkaya ba domin kada ruwa ya ci su. Wannan matar ta ce yanzu rayuwa ta fara inganta saboda a da ba su da aiki, amma ingancin tsaro da aka samu ya taimaka musu. Ga sabbin 'yan bokon ƙasar da suka taso a ƙasashen yamma, akwai sabbin gidajen cin abinci da za su dace da su.
I love it. It's really nice. I feel
Abun ya burge ni, komai ya yi. Ina ganin an samu ci gaba a nan, kuma 'ya'yana na jin daɗin al'amura.
Sai dai jami'an tsaron da aka baza alama ce ta irin matsalar tsaron da za a iya fuskanta a ƙasar da har yanzu tana fama da matsalolin da suka hada da cin hanci da rashawa.
Matsalar cin hanci da rashawa ta game duniya baki ɗaya. A nan ma akwai ta. Shekaru 2 ko 3 da suka wuce babu hukuma a nan ƙasar. Sai dai yanzu ana samun ci gaba. Zuwa gaba komai zai inganta.
Yayin da jama'a ke ci gaba da shan iska a gabar tekun Somaliyar, abin da ba a sani ba shine ko kwanciyar hankalin za ta ɗore.